Ashabihi المهتدين. Dama alhamdulillah, gashi mun ji jawabin malam, kuma daga ƙarshe mun ji yadda malam suka yi mana nasiha akan cewa kada mu ɗauka akwai wata hanya wanda kamar wanda ake cewa shortcut, hanya yanke zuwa ga aljanna ko zuwa ga yardan Allah. Hanyar Allah tana da wahala, kuma dole sai an daure. Idan ma kana kan hanya wanda aka ce hanyar Allah ne, sai baka sha wahala, to lalle ka san cewa wannan akwai walakin. Idan muna zaune ma muka ji shiru, muna ta ɓatawa da azzalumai suna shiri da mu, ba wata wahala da muke fuskanta daga wajensu. Ya kamata mu binciki ayyukan hanya, muna kan hanya kuwa? Ya za a iya zama cewa kuma har muna shiri da su? To don haka wato mutum ya sani hanyar tana da wahala. Don abin da ya sa nake son in faɗi wannan, banda da abin da malamai suka faɗa, ba ma buƙatar wani jawabi. Sai dai kawai abin da ya sa na ga in faɗi wannan dan abin da ya faru a wannan taro ɗin. Na cewa gashi mun shirya taron a wani waje ne, mun karɓi wajen yanzu ina jin ya kai wata 2 da aka fara, kafin dai a gama tabbatar da wajen ne sosai sai gab da lokacin da za a yi taron. Amma an daɗe ana bin magana ɗin. Har ma akwai lokacin da wayanda suke bin magana suka ce musu, gaskiya idan za ku yi mana wasa da hankali, za mu je mu nemi waje. Suka ce a'a, suka yi ta ba da haƙuri cewa ba komai, ai kawai process ɗinsu ne suna ɗaukan dogon lokaci ne kafin kaza ya fito, kafin kaza ya fito. To amma kun ga dai abin da ya faru. To ya kamata a ce idan muka shirya program, mu riƙa shirya wani abin da bature ke cewa alternative, ban san yadda zan ce, kamar mene? Eh, to ai ina nufin shi ma turanci ne. Wato idan bai yiwu a nan ba, za mu yi a nan. Abin da ya kamata ya zama wato ba dai za su iya hana abin da muke son mu yi ba. To amma ni ban ji daɗin yadda ya zama wa'azin dare, don makasudin wa'azin dare shine kada mu riƙa magana da kanmu mu kaɗai. Yanzu dai wannan taron mun yi ta magana da kanmu ne. Abu makasudin wa'azin dare shine saƙon da ya je zuwa ga al'umma. Kuma jiya mutanen da suka yi magana da dama da ma shekaran jiya duk sun mana nasiha da hakan. To isar da saƙo yana da muhimmanci. So bai kamata a ce azzalumai za su iya hana mu isar da saƙon ba. Ya kamata a ce akwai da aka shirya a gaban ni, tun da aka ce wai da na ce ina za a yi wa'azin dare, aka ce gaban gidan sarki, kuma ga matsalar da muka samu a inda mun biya miliyoyi ne wajen karɓar wajen. So kaga daga nan na ji tsoron kada a zo a samu matsala a wa'azin dare. So ya kamata kamar a Zaria akwai wuraren da akan zo je ne a kafa tentuna kawai a fara taro, ba ana roƙon mutane ba ne, dama filin kowa da kowa ne. So ya kamata a ce akwai irin wannan. Yanzu ya za a yi a ce ƙaramin gari irin Zaria akwai wannan, amma nan babu? Da za a ce wai dan sun hana wai sai mu dawo nan mu yi. To ai ba shi da amfani, even though ba ma yi ba. Sai dai kila da safe ne ni na ba da shawaran cewa tun da bai yi ba, akalla mu amfana da abin da shi Sheikh ya zare ɗin zai gaya mana, ya zama a zo a yi da safe kafin jawabin rufewa ɗin. Amma bai kamata ba. Kaga yanzu akalla ta nan sun ci nasara, tunda sun hana mu isar da saƙon zuwa ga al'umma. Sannan kuma akwai rally da aka ce za a yi. Ni na ba da shawara yana da kyau tun daga daidai lokacin na abubuwan da ke faruwa, ana ta kashe mana 'yan uwa ko yaushe, ko yaushe kawai za ka ji abun tashin hankali. Ko tsakanin jiya da yau ma cikin dare sun je sun yi bombing ɗin wurare da har asibiti da sauransu. So abin da tashin hankali, ya kamata tun da mun taru da yawa mu yi wani rally wanda zai nuna muna tare da mu ma abin ya dame mu. So a lokacin kuma rally ai ba a cikin markaz ne ake rally ba. Yanzu yin markaz rally a nan ai ba shi da wata ma'ana, shirme ne kenan kawai. Da haka ba wani rally ma da za a yi, tunda ba inda za a yi rally. Amma kaga ya kamata a ce tun da suka fara wannan matakan, idan ma mun ɗauka cewa, ban sani ba, kila ba su taɓa samun mugu haka nan ba a garin nan. To amma ya kamata tun da an ga haka ne sai a fara tunanin wani fili da za a je a yi, a ce ko da an hana wa'azin dare a nan, za a yi a waje kaza. Sai ya zama cewa tun da aka ga take-take, sai a koma filin Allah da Annabi, inda mutane ke zuwa suna buga ƙwallo suna mene, kowa na kowa ne. Sai mu je mu yi Allah ba shi duk abin da za su yi sai su zo su yi a nan wajen, ko ba haka nan ba? Kaga ba su je hana mu ba, ko ba haka ba? Amma a ce wai kullum abin da muna neman wai sai inda, amma ba mu da alternative. Sannan kuma yanzu da tun cikin dare, ko mu ce da sassafe, na ta Magana da su amma Maryam da sauransu, ina son ji to shi rally ɗin da aka ce za a yi. An ji dai ana da inda aka tsara inda ba na kowa ba ne, kuma ba za su iya kawo mana matsala ba. To ban samu amsa ba har na kwanta da na gaji sosai. So yanzu dai na ji an ce ba za a yi wai a nan za a yi. To lalle ba za a yi wani rally ba, don ba shi da amfani a yi rally a nan. Ba shi da ma'ana a yi rally a nan wajen. Don haka tunda ba zai yi a yi rally a bainar jama'a inda kowa zai san me ake yi ba, ba shi da amfani. Dukan mu nan mun san hali da Palestina suke, kuma muna damuwa. Kuma har ma ƴan uwanmu suna ba da rayukansu da lafiyarsu, wasu ma a nan an ji musu rauni, wasu an kashe musu mutane akan abin nan, magana akan Kudus ne. Don haka fiye da za mu zauna a cikin nan mu yi rally. So ni shawaran da nake ba shi ne, to tun da mun san cewa gashi mun ji bayani da malami mana, kada ma mu ɗauka cewa ba za a cutar da mu ba. Lalle za a cutar da mu, kuma ba yadda za a yi a ce azzalumin da kake neman ka kawo ƙarshen shi, shi da ƙarshen tsarin shi, wai shi ne zai yarda ka yi abu. Ai ba zai taɓa yarda ba. In ko ya yarda, to lalle akwai walaki. Na tuna akwai lokacin da 'yan uwa daga Kaduna sukan zo Zaria, su bar Kaduna su zo muzahara a Zaria. In mun ce musu me yasa ba za ku yi a abin nan, sai su ce su ba za su yi muzaharar da sai an nemi izinin mutane ba. Wannan tun kafin waƙiya kenan, ba yanzu ba. Yanzu ba san ko har yanzu suna zuwa suna roƙon 'yan sanda ko za su yi abu nan. So ina faɗi ne cewa gaskiya mu gane, ni ko ni ba zan shiga muzahara ko wani taron da cikin da sani na wanda sai da aka roƙi azzalumi sannan ya yarda a yi, ya zama ba shi da amfani. Idan na zo ina maganar zalunci da mene, ina wasa da hankalin mutane ke. So dama ni nasihan da zan ba mu, mu sani fa hanyar nan fa da wahala. Inda za mu dage, yes, za mu sha wahala, za a jikata mu, za a ma kashe wasu, amma ba za su iya kashe kowa ba, ba kuma za su iya jikata kowa ba, ba kuma za su yi nasara ba, matuƙar mun dage. Amma in ya zama za mu yi abu, amma sai mun je mun roƙe su sun yarda, to lalle sun ga wallen mu. Dan ko da aka ce ba zai yiwu wannan a yi a nan ba, mun ba da shawara ko masallaci, dan mun ma ba malam labari, su malam ma suka ce ko masallaci ko wani waje sai a koma a yi taron a nan. Tunda akalla na masallaci dai na Allah ne, kuma a nan gari mun san akwai masallacin da 'yan uwa suke rubutuwa da sauransu, kuma da ya fi dan ko wasu a waje ma za su zo su ji me ake cewa. To amma sai muka dawo nan muna magana da juna, sai kuma ya zama wa'azin dare da za a yi magana da jama'a babu, sai kuma ya zama yanzu rally ma wai a nan za a yi. To ni nasiha nake mana, mu gane ba wata hanya wanda za mu yi dai su ne suka yarda ba za su damu ba, tunda kun nemi yardan su, sun san ku kuna aljihun su ne, tunda sun yarda ku yi ne. Su dama abin da suke so ne kenan, su a dokan su ba inda aka ce sai sun yarda za a yi taro, ba inda aka ce sai sun yarda za a yi muzahara, amma da gangan suke so. Kun san dalili? Su kan so ne in ka yarda da su, sun san kana cikin aljihun su kenan. Wato akalla ka yarda su ne manya. Na san tun farkon harkar nan wasu in sun sani ko sun ji labari za su san cewa farkon waƙi'an Enugu ɗin nan, kila Enugu za ku ji a littafin da malam suka, littafin malam da haka. Idan tun farkon wannan waƙi'an da ya kai aka tsare malam a Enugu na Sokoto, to da wasu 'yan uwa da aka kama, dan yi ta muzaharori a lokacin. To 'yan uwa da aka kama, sai da aka kai su kotu, sai da suka yi sa su wai dole su sa hannu a wata takarda cewa ba za su ƙara yin rigima ba, ba za su ƙara tada hankali ba. To na tuna lokacin, wato an riga an raba malam da 'yan uwa ɗin, kuma su kaɗai ne, su ma sun dage sun ce ba za su yi ba. Amma daga ƙarshe kamar iyayensu ne da pressures ne haka, suna cewa ai ba komai, dan kun rubuta, ai dama ba tashin hankali kuke ba. Dan sun ce kun ce ku rubuta hannu ba za su ba da beli ba, sai kun ce ba za ku tada hankali ba, ai kawai shi ne ku sa hannu don su sake. So wannan ya sa wasu sun yarda sun sa, dukansu ma sai suka sa hannu. To na tuna malam ya yi ta nuna takaicin wannan abin da 'yan uwa suka yi. Ya ce ai dama suna son su wannan sa hannun ba wani abu ba ne. Su abin da suke so akalla da kun yarda su ne iyayen gijin ku, su ne manya ko su ne za su ce ku yi ku yi ba. Shi ne wannan sa hannu. Kuma a bayan wannan ma an yi ta samun lokuta daban-daban da za a ce wai 'yan uwa sai sun sa hannu a wani takarda. Kuma 'yan uwa su dage su ce su ba za su sa, wanda dai suka dage ku. So dama shi ne abin da na so mu ce mana, lalle mu gane ba fa zai yiwu ba in dai muna yi sai mun nemi izini sai sun yarda. To gaskiya muna ruɗan kanmu ne. Salamu alaikum.